Assalamu alaikum warahmatullahi ‘yan uwa, barka da yau, barka sake kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan yi bayani step by step akan abin da ya shafi website da kuma blogging da kuma yadda ake samun kuɗi da blogging. Blogging babbar hanya ce ta samun kuɗi online idan ka cire YouTube, wanda ta nan ana samun kuɗi sosai, kama daga kai creating na content, ma'ana blog, sa'annan kai monetizing ɗin shi ta Google AdSense ko kuma wani ad provider. Hakanan za ka iya promoting na affiliate links a cikin ainihin wannan content da kake promoting akan wannan website naka, sa'annan kana samun kuɗi online over and over again. Ka duba kaɗan a cikin wannan bidiyon, za ka ga cewa mai wannan website ɗin a cikin Google AdSense a kowanne sati yana samun $1,800, wanda ya kai kimanin 1,300,000, wanda a wata ɗaya yana samun dala 4,000.2, wato dala 4,200 average kenan, wanda shi kuma ya kai kimanin 3,100,000 da ‘yan kai a kuɗin Najeriya. Wanda da na bibiyi website ɗin shi na duba na ga cewa ba wani abu ne yake yi ba a cikin website ɗin face blogs, sai kuma monetizing da yi da Google AdSense. A cikin wannan bidiyon zan yi bayani akan yadda ake ƙirƙirar website da kuma yadda ake blogging from A to Z. Saboda haka tabbata ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin samun cikakken bayanai da kuma yadda za ka yi monetizing na blog naka domin fara samun kuɗi online ta hanyar blogging. Kada ku manta da ni ne naku Mansur Badamasi Muhammad. Idan wannan shi ne farkon zuwanka a wannan channel ta Hikima and Fasaha TV, kada ka manta kai ƙasa ka danna mana alamar subscribe, ka danna wannan bidiyon alamar like, kai sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki.
Ga Hikima and Fasaha, Hikima and Fasaha, ga Hikima and Fasaha na TV.
Alright, kamin mu shiga bayani kai tsaye, abu na farko shine za mu bincika akan me ake kira website. Website dai tari ne na fejuka wanda yake ƙunshe da wasu bayanai wanda aka ɗora shi akan intanet ta yadda kowa zai iya searching ya yi access, ma'ana ya cimma waɗannan bayanan. Ka ɗauka kamar littafi ne da yake ɗauke da fejika daban-daban, to haka ita ma website kamar littafi ne da yake ɗauke da feji daban-daban, kowanne feji da kalar irin bayanan da suke ƙunshe a cikin shi. So wannan website ɗin ana ɗora ta akan abin da ake kira server, wanda shi zai ba mutum damar ya yi searching akan intanet ya samu damar isa zuwa ga waɗannan bayanan da ba da an ɗora ta akan server ba, to da mutum ba zai samu damar cimma wannan ainihin bayanan da ke cikin wannan website ɗin ba. Ka duba yanzu kamar yadda kake yin searching akan intanet, kana yin searching na wasu abubuwa, so waɗannan masu yin wannan rubutun suna sakawa a cikin wannan website ɗin, kai tsaye suna samun kuɗi ta hanyar wannan karatun da kake yi a cikin website ɗinsu, domin kuwa suna saka Google AdSense, wato talla daga Google, wanda Google yake biyan su gwargwadon iya adadin mutanen da suke ziyartar website ɗinsu. Wanda ita kuma website ɗin ana rubuta ta ne a cikin yaren kwamfuta, wato kamar HTML, CSS, sa'annan wata da PHP da dai sauran yarukan kwamfuta, wanda ita wannan browser da kake nema kamar Google haka, idan ka yi searching to tana aika wannan saƙon zuwa ga server, ita kuma server za ta aiko da wancan saƙon a cikin yaren kwamfuta. To browser za ta yi rendering, ma'ana za ta juya wannan yaren kwamfuta sai ta maisuwa zuwa web pages waɗanda kake iya gani kuma ka karanta ka fahimci ma'anar da ake nufi da style da kuma functionalities. Shi kuma blogging wani bayanai ne da kake samarwa domin masu ziyartar website naka, kamar ƙila akan abin da ya shafi soyayya ko ya shafi ilimin likitanci ko ya shafi ilimin ainihin art ko ya shafi dukkanin wani ilimi ko kuma abin da ya shafi social media ko abin da ya shafi samun kuɗi online ko abin da ma ya shafi zamantakewa. Duka dai abin da kake yin posting a cikin wannan website naka ana kiran shi content, wanda a kai tsaye shi za mu kira blogging a cikin wannan tafiyar. Akwai kashe-kashen website da ya kamata ka sani. Na farko akwai social media, wanda website ne kamar irin su Facebook, YouTube, TikTok, dukkaninsu website ne waɗanda suke da alaƙa da social media kuma da ake harkokin social media a kansu. Bayan su akwai website na blogging, Kamar bbc.com. Dukkaninsu za ku ga cewa me waɗannan blogging ne da ake yin posting na rubutu, ana yin posting na bayanai game da wasu abubuwa ko harkokin ilimi ko harkokin labaru. So dukan wannan website ɗin ana kiransu website na blogging, kamar pinterest.com.ng website ɗina kenan, duka za ku ga website ne na blogging. Akwai kuma website na e-commerce. E-commerce website ne da ake sai da kayayyaki, ma'ana online, kamar irin su Amazon, ClickBank, kamar irin su Jumia, Konga, AliExpress, dukkaninsu e-commerce website ne, wuri ne da ake yin shopping, ana sayan kayayyaki. Akwai kuma online tools website. Wato online tools website shine website da yake da wani tools da zai sauƙaƙe maka ayyukan online. Mu koma a cikin pinterest.com.ng, za ka ga akwai wani online tools da na yi creating wanda kai tsaye zai baka business idea da za ka samu kuɗi da shi akan skills da kake da shi. Misali, idan ka zo ka saka YouTube, kai tsaye zai baka ideoyi automatically akan yadda za ka samu kuɗi ta hanyar YouTube. Idan ka saka likitanci, doctor, ko ka saka dukkan abin da ka saka, zai baka ainihin wannan, wanda na yi implementing ɗin shi ne ta hanyar artificial intelligence. Ƙirƙirar website yana buƙatar abubuwa guda uku. Na farko shine ka nemi ilimin computer programming kamar HTML, CSS, JavaScript da sauran wasu framework da za ka yi amfani da su ta inda za ka samu damar ƙirƙirar website da kanka. Na biyu kuwa shine ka nemo freelancer, ma'ana ka biya wani ya ƙirƙira maka website yanda kake so, wanda kai tsaye za ka biya shi ya ƙirƙira maka kalar website ɗin da kake so. Wanda abu na uku shine ka ƙirƙiri website for free, wanda a cikin wannan bidiyon abin da za mu yi bayani akai kenan ta hanyar ƙirƙirar website a WordPress ko kuma blogger.com. Ƙirƙirar website a blogger.com, it is for free, sannan abin da ake buƙata kawai ka mallaka shine wayarka ta hannu, sai kuma Google account, ma'ana email address. Za ka yi shine za ka zo akan blogger.com, daga nan zai kawo maka page kamar haka, sai ka danna akan create your blog. So kana dannawa akan wannan create your blog ɗin, kai zai ɗauke ka zuwa page kamar haka. So sai ka zaɓi email address wanda za ka yi amfani da shi domin creating na wannan website. A cikin wannan zan yi amfani da Hikima Super Tricks, don haka sai in zaɓi email ɗin kamar haka. So kana zaɓen shi, zai buɗe maka page kamar haka. Bayan wannan notification ɗin, a ƙasa za ga an ce ka saka title akan wannan blog naka. Ma'ana shine za ka saka title yadda kake so sunan shi ya bayyana, kamar ƙila zan iya saka Hikima and Fasaha TV, zan iya sakawa. So amma abin da saka mishi wannan shine Learn with Mansur. Okay, so daga nan za ka iya danna wannan arrow ɗin ko kuma ka ja a ƙasa, sai ka danna akan next. So za a ce ka saka address. Address shine kai tsaye abin da za a iya cimma wannan website naka da shi akan internet. Kamar yanzu da na ce ku shiga akan blogger.com, to shi ma wannan shine abin da za ka saka, wanda kila idan aka shiga learnwithmansur.blogspot.com, kai tsaye za a cimma wannan website nawa. So don haka kai tsaye zan saka address ɗin da nake so ya fito a nan. Da haka zan saka Learn with Mansur. Okay, an nuna is not available. So idan kuka duba yanzu, ga sun da muka saka na wanda ya lafiya lau, wanda shine daily suggest da one.blogspot.com. So za mu tafi da shi, wanda wannan za mu iya canza shi a lokacin da zan nuna mana yadda za ka sai ainihin domain wanda za ka yi amfani da shi. So sai mu danna akan next. So za a ce ka saka display name. So za ka iya saka sunan da kake so ya yi displaying akan readers blog. So don haka zan saka Fasaha Blogs. So daga nan sai ka danna akan finish, sai ka jira shi processing. So yana kammala processing and boom, kai creating na website successfully. So kai tsaye abu na farko da za mu yi shine za mu zo nan mu danna akan view blogs. So idan muka danna shi, kai tsaye zai buɗe mana website ɗinmu, gashi kamar haka. Idan ka duba, gashi nan title ɗin shi Learn with Mansur. A nan kuma za ka ga ainihin menu wanda idan ka danna za ka ga Fasaha Blogs ya bayyana. To amma idan muka duba, za mu ga website ɗin tana da bambanci da website ɗina na pinterest.com.ng. Saboda idan kuka duba, za ku ga layout ɗin ba kala guda ba, sa'annan za ku ga da bambanci. Akwai menu wanda in na danna za ku ga ainihin categories ɗin affiliate marketing da platforms da dai sauransu. So wannan yana faruwa ne ta hanyar ɗora theme. Saboda haka abin da za mu yi shine za mu fara ɗora theme akan website ɗinmu. So abin da za ka yi shine sai ka zo ka danna akan menu. Bayan ka koma cikin dashboard kenan na blogger.com, sai ka zo ka danna akan theme. Kana danna shi, zai buɗe maka page kamar haka. Za ka ga ga theme nan kala-kala wanda kake so, sai ka zaɓa, sai ka yi uploading akan website naka. Ma'ana, sai ka zaɓi ainihin theme wanda kake so, wanda ya burge ka daga cikinsu. Ya danganta ga wani kalan niche kake so. Wanda idan news za ka yi, akwai theme ɗin da ya fi cancanta da kai. Idan blogging za ka yi, akwai theme ɗin da ya fi cancanta da kai. Idan harkar website ɗinka akan karatu ta shafa, akwai theme ɗin da ya fi ainihin cancanta da kai. So mu a nan blogging za mu yi, don haka za mu zo a nan sai mu danna akan customize. So sai mu danna akan restore. Bayan ka danna akan restore, zai kawo maka wannan, ka danna akan upload. So kai tsaye zai wuce da kai kamar haka, sai ka danna akan files. Bayan ya kawo ka wannan pejin, za ka ga kana a cikin folders downloads. Idan bai kawo ka ba, so zan aje maka link da za ka yi downloading na wannan template da za mu yi amfani da shi. Da haka ne ya kawo ni, sai in danna akan Polar Free. So idan na zo ga template ɗin nan kamar haka, zan danna shi kamar haka. So kai tsaye theme ɗin zai kammala ainihin uploading, zai successfully. So bayan ya kammala successfully, ya nuna maka cewa successfully ya yi modified. Abin da za mu yi shine za mu zo akan ainihin website ɗinmu sai mu yi refreshing. Idan muka yi refreshing, za ku ga gashi ya hau a can sama, ya nuna mana Polar, ma'ana ainihin sunan template ɗin. Abin da za mu yi shine ba mu buƙatar wannan logo, muna buƙatar website ɗinmu ta kasance tana da logo nata na kanta. Saboda haka za mu je mu ƙirƙiri logo. So bayan mun ƙirƙiri logo, abin da za mu yi sai mu koma akan dashboard na website ɗinmu kamar haka. Sai mu koma a can sama, sai mu danna akan menu. Bayan mun danna akan menu, zai buɗe mana kamar haka, sai mu danna akan layout. Bayan mun danna akan layout, ya buɗe. A nan za ka ga inda aka saka header logo kamar haka, sai ka danna akan wannan pencil ɗin. Kana danna shi ba tare da ɓata lokaci ba, zai buɗe maka page kamar haka. Abin da za ka yi shine a nan za ka ga title naka, a nan kuma za ka saka description. Description shine abin da idan ka yi searching website akan internet, za ka ga wani ɗan rubutu da yake bayyana a ƙasanta wanda yake bayyana abin da website ɗin take yi. To shine abin da za ka saka a wannan wurin. So idan ka duba a nan kuma za ka ga ga logon nan, so sai ka danna akan upload image from computer. So kada ku manta mun riga mun ƙirƙiri logon mu, don haka sai mu danna akan choose file. Bayan mun danna akan choose file, zai kama wannan, mu shiga browse. Daga nan sai mu koma akan ainihin images, PixelLab, yeah. Sai mu danna akan logon mu kamar haka and it will load successfully. So a yanzu haka in kuka duba, ga logo mu nan ya kammala loading successfully, sai mu danna akan save. Bayan mun danna akan save, ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu koma a cikin website ɗinmu, sai mu yi refreshing, gashi kamar haka, and there we go. Logon mu gashi ya kammala lafiya lau. So abu na gaba da za mu duba a nan shine idan muka duba a cikin ainihin website ɗinmu na pinterest.com.ng, za ku ga ainihin post nan, posting. So yanzu za mu je akan yanda za ka ɗora post. So abin da za ka yi shine sai mu koma a cikin ainihin dashboard namu na blogger.com.ng. So sai mu danna shi kamar haka. Sai mu koma a can sama, sai mu danna menu. Bayan mun danna, za ka ga inda aka saka post. So sai ka danna akan post.
Kana dannawa akan wannan post ɗin, zai kawo maka page kamar haka. A ƙasa za ka ga alamar plus. Idan da kwamfuta ma kake, already za ka gan shi. So sai ka danna plus. Kana dannawa akan plus, zai kawo maka ainihin page kamar haka, ta inda za ka fara typing na ainihin wannan blog ɗin. So a can sama za ka saka title, misali. So a nan ƙasa za ka zo ka fara typing. Zai kai ga introduction, ƙila kaza, sai ka ce yadda ake blogging shine kaza kaza kaza, for example. Sa'annan sai ka ci gaba da yin typing, kana rubutawa. Misali, bari in ba mu short example. Za mu ce blogging. A nan za mu iya dawowa a ƙasa, sai mu ce ƙila yanda za ka fara blogging. So in ka duba, kamata ya a ce wannan rubutun ya bambanta da wancan, ma'ana ya samu girma. Don haka za ka iya highlighting na rubutun kamar haka. So idan ka zo a can sama, za ka ga ainihin da aka rubuta paragraph. So za ka iya canza shi ya koma subheading. So idan ka duba yanzu, ya ƙara kauri sama da wancan, ma'ana ya samu bambanci da sauran rubutun. Don haka sai ka ci gaba da fara yin typing. Misali, mun kammala rubutawa kamar haka. So za mu iya ƙarawa, ƙila mu ci gaba da rubuta abu kaza ya faru. So idan ka duba, ta hanyar yin wannan posting ɗin nan ne za ka yi bayani. Akwai ƙa'idodin da ake bi wurin rubuta posting, ma'ana inda za ka rubuta content masu kyau waɗanda kuma za su yi ranking akan Google, ma'ana waɗanda idan an yi searching a internet zai kasance naka suna bayyana a farko. Kamin mu wuce wannan stage ɗin, insha Allahu zan yi bayani step by step akan yadda ake ƙirƙirar posting like pro. Daga farko dai, ƙirƙirar post, ko kuma in ce blogging post, abu ne da yake buƙatar ka kwantar da hankalinka. Domin ka sani, ta hanyar wannan posting ɗin shine ta hanyar da za ka riƙa samun kuɗi da wannan website da za ka ƙirƙira. Saboda haka akwai buƙatar ya kasance ka natsu a lokacin da za ka yi posting. Akwai matakan da ake bi waɗanda ake so idan mutum zai yi posting ya kasance ya bi su, waɗanda insha Allahu zan yi bayani step by step akan yadda ake yin wannan. Daga farko, ka sani ana son ka rubuta post, ma'ana content, wanda idan mai wanda ya ziyarci channel naka, afuwan, ya ziyarci website ɗinka, to in ya fara karatu ba zai ji kawai zai tsallake ya wuce zuwa ga wata ba. Zai ji cewa abin yana ba shi nishaɗi, ko kuma yana samun abin da yake so, bayanan da yake so akan wannan website ɗin. Don haka zai tsaya ya ci gaba da karantawa, wanda wannan yana taimaka ma website naka wurin ƙara samun kuɗi. Abu na biyu shine ka tsara posting, ma'ana post naka da za ka yi ya kasance ka yi shi daki-daki kan tsari, yadda Google, yadda search engine zai fahimci ainihin wannan posting naka, ta yadda zai ba masu searching dama idan ka yi searching sai ya kasance mi ya kawo musu wannan, wanda shi ake kira Google ranking. So idan website naka ta yi ranking a sama, ma'ana za ka riƙa samun mutane masu yawa suna ziyartar website naka. Idan kuma kana samun mutane masu yawa, wannan na nuna cewa kenan za ka samu kuɗi da ita sosai. So yanzu mu ɗauka cewa za mu ɗauki "How to make money online" a matsayin title ɗin da za mu yi amfani da shi. So za mu zo akan YouTube, sai mu yi searching "how to create YouTube channel and make money online". So idan kuka duba, za a kawo mana rubutu kamar haka. In muka duba rubutun, za mu duba mu fara searching, muna tunanin me wasu mutane suka rubuta game da wannan matsalar. Za ku ga wani lokacin kun yi searching na irin abin da ya shafi wannan matsalar, amma sai ku ga cewa mutane ba kowa ya yi wannan rubutu a kanta ba. So wannan yana baka dama cewa kenan akwai low competition akan wannan abin, ma'ana za ka iya shiga ka yi rubutu akan shi. In ka yi rubutu akan shi, mutane za su riƙa bibiyan website naka sosai, saboda waɗanda suke da wannan magana akan wannan abin ba su da yawa sosai akan intanet. So misali, idan kuka duba, An kawo wannan, ya kawo step by step, shine na farko kai sign in zuwa YouTube da computer ko waya. So mu ɗauka kamar haka. Amma main point ɗin shine idan ka duba nan za ka ga abubuwan da mutane kuma suke tambaya akan abin da ya shafi YouTube channel. Google zai kawo maka wannan. Wanda wannan shi ma wani idea ne zai baka ka san idan za ka rubuta title me za ka rubuta. Kaga yanzu tunda mutane suna searching ɗin irin wannan, da haka za ka yi copy ɗin shi, sai ka yi copy "How do I start YouTube channel with no experience?" for example. So kaga in ka yi copy na wannan kamar haka misali, sai ka zo ka yi pasting akan ainihin Blogger dashboard inda kake yin rubutunka kamar haka. So misali kamar haka, sai ka yi pasting ɗin shi. Bayan ka yi pasting ɗin shi, za ka koma ka ga menene mutane kuma suke tambaya again akan wanda ya shafi wannan. So misali abin da za mu yi shine bayan mun koma kai tsaye, za mu koma mu sake yin searching ɗin misali kamar wannan da muka yi. Let me select all, sai mu yi pasting, sai mu ga wanne result za mu samu. So idan ka duba ga su nan, za ka ga mutane me suke cewa akan wannan. Wannan zai ƙara maka idea akan me za ka faɗa, wani bayani za ka yi mutane wanda shi ma zai sa content naka su kasance sun ɗaga sama. Akwai abin da ya kamata ka lura da shi. Ba daidai ba ne ka je akan website ɗin wani ka yi copy na abin da ya yi, exactly abin da ya yi ya rubuta, kai ka je ka yi pasting akan naka website. Google ba za su ɗaga wannan website naka ya kasance mutane suna samun ta ba, saboda me? Ka yi abin da ake kira plagiarism a cikin content ko kuma a cikin harkar blogging. Wanda plagiarism yana nufin kai tsaye kai copy na abin da wani ya rubuta, kai kuma ka je ka yi amfani da shi. Google ba zai yarda da wannan ba, wannan ba zai yi ranking na website naka ba akan internet. Saboda haka website ɗinka za ta kasance a ƙasa ƙasa saboda ka yi copy na abin wani. Ko yaushe ka yi ƙoƙarin creating na abin da kai za ka yi creating da karan kanka, to sai ka yi amfani da shi. Idea ta biyu zan bamu shine akwai ainihin inda za ka iya searching na keywords, abubuwan da suke trending. Amma dai na san yanzu kai tsaye, saboda kada bidiyon ya yi tsawo, kun fahimci yaya mutum zai rubuta ainihin blog. So misali mun koma ka yi copy na wannan, za ka taho ka yi introduction, sai ka fara bayani. So idan kana so ƙila ka samu kuɗi ta YouTube ba tare da kana da experience ba, sai ka yi me? Sai ka yi introduction. Ƙila ka fara introduction ka ce na farkon mashin dai, "What is YouTube?" Kaga sai ka fara bayani akan YouTube, menene YouTube. Daga nan ƙila sai ka ɗago ya za ka samu kuɗi da YouTube. Ƙila ka yi bayanin yadda za ka samu kuɗi da YouTube, sa'annan sai ka ce to ya za ka samu kuɗi da YouTube ba tare kana da experience ɗin ba. Kaga mai karatu idan ya biyo wannan zai ga cewa eh lalle a karatunka yana jan hankalin shi, don haka ba zai bar website naka ba, kai tsaye zai tsaya ya ci gaba da bibiyar wannan rubutun naka yana karantawa. So abin da zai faru shine nan idan ka duba duka kayan abubuwa ne da za ka iya rubutawa da shi, ma'ana za ka yi amfani da su wajen rubutunka. To sai dai misali akwai za ka ga idan muka koma a cikin nan za ka ga cewa ai to ai wannan posting ɗin yana da hoto, gashi hoton kamar haka. Ya za a yi ka saka hoto? So yanda za ka saka hoto shine in ka zo ka danna a nan, so a can sama za ka ga wasu ɗigagga guda uku. Amma idan ka mai da abun nan naka a desktop site kenan, idan ka mai da browser ka a desktop site, so za ka danna a nan. So a nan gefen za ka ga ainihin inda aka saka hoto, za ka iya saka hoto, za ka iya saka bidiyo. So zan saka hoto, sai in danna akan photos, sai in danna akan upload from computer. Zai buɗe min page kamar haka, sai in danna akan choose files. Bayan na danna akan choose files zai kawo min nan, ya zai buɗe kamar haka. So kai tsaye bari in zaɓi wannan wanda na yi na logo. Just for example ne nake so in bai, sai ka danna akan select. Ya And there we go. So idan kuka duba, gashi hotonmu ya bayyana, za ka iya danna shi extra large. So ga hotonmu ya bayyana akan ainihin inda muke rubutunmu. So daidai inda kake so ka saka hoton, ka tabbatar cursor ka yana nan. Misali, idan nan za ka saka shi, to ka tabbatar wannan abun na alamar rubutu yana wannan wurin. Misali, to idan na danna a nan, na danna ɗigaggan nan, danna photo, afwan, from computer, choose files, files. Sunan misali in zaɓi wannan, in danna akan select, to za ku ga ta nan ya bayyana. Wanda daidai inda ka saka wannan abun, to ta nan hoton da ka zaɓa shi ma zai riƙa bayyana a nan. To ta yanda za ka riƙa saka hoto ko bidiyo kenan. To sai dai ga masu affiliate marketing. Yanzu idan muka duba, misali muka ziyarci ainihin wata website, let's take an example, kamar haka. Bari in ɗauki example akan website ɗina na pintex.com.ng. Misali kamar haka. Ya, kamar wannan yanzu BT mining. So idan kuka duba, gashi nan BT mining, ku duba wannan rubutun, zamu ga yayi ja. So wannan rubutun link ne. Misali, idan mutum ya danna shi, zai ɗauke shi zuwa website ɗin. So in ya ɗauke shi zuwa website ɗin, kai tsaye idan mutum ya register, so kai tsaye ƙila zan samu commission. Idan na affiliate marketing ne ya sayi product, zan samu wani abu. To ta hanyar da ake promoting na affiliate link kenan a cikin blogging, wanda shi ma dai karatu ne mai zaman kanshi, amma dai na san kai tsaye kun fahimci abin da nake. To ya za a yi ka saka ainihin irin wannan link ɗin? A yanda za ka saka ainihin irin wannan link ɗin shine mu koma akan dashboard. Misali, ina son in saka link a wannan wurin. Gashi kamar haka, let me copy this link for example. So zan yi highlight. Bayan na yi highlight kamar haka, sai in koma a can sama, sai in danna waɗannan ɗigaggan. A can gefe za ku ga alamar hyperlink kamar haka, sai ka danna shi. So zai buɗe maka wannan pejin. Abin da za ka yi shine sai ka yi pasting na wannan link ɗin, sai ka danna akan apply. So kai tsaye idan kuka duba, ga kalan shi ya canza. So yanzu idan mutum ya canza, ya danna wannan rubutun, kai tsaye zai ɗauke shi zuwa wannan pejin. Wanda ta haka ake promoting na affiliate links a cikin ainihin blogging ko kuma harkan content creation. Wanda kai tsaye yanzu zaka ga ana cikin bayani kawai an so kuma magana akan wani abu. So ƙila yana da muhimmanci gare ka, zaka je ka danna wannan link ɗin, ka je ka siya, baka ko san ka yi ba. So shi kana sayan wannan zai samu kuɗi ta wannan hanyar. Kuma idan ya kai a lokacin monetizing, ya yi monetizing da Google AdSense, kuma yana samun kuɗi ta wannan. Wanda hanyoyi guda biyu kenan da ake samun kuɗi da blogging, kamar irin Google AdSense, affiliate marketing. Akwai ta uku ma, shine sponsor post, wanda wani zai sponsoring ɗinka, ka je ka yi ƙila mishi reviewing. Idan ya ga abin da kake posting akan website naka yana da alaƙa da kasuwancin shi ko kamfanin shi, zai ɗauki nauyin wannan posting ɗin ya biya ka, sai ka je ka yi ainihin wannan post ɗin. So yanzu bayan ka kammala komai, idan ka zo nan wurin akwai abin da ake kira label. So ka tabbatar ka saka label. Label shine kamar a ce, mu koma a cikin pinterest.com.ng. So idan ka zo a ƙasa, ka zo a ƙasa a nan, yes, za ka ga nan an saka AdSense, nan affiliate marketing. So wannan shine label. Yanzu idan na danna wannan affiliate marketing, kai tsaye zai ɗauke ni zuwa duk wani posting da yake da alaƙa da affiliate marketing. So zai kawo min shi a cikin wannan pejin. In this case, in ka duba, post guda biyu kawai. To wannan shine label, yana da matuƙar amfani sosai. So abin da za ka yi, misali wannan sai in ce YouTube for example, in saka YouTube kawai, sai ka zo ka danna akan publish. So mutum zai danna akan publish. Idan na yi publishing yanzu kamar haka, na yi confirm. So kai tsaye post namu ya yi publishing. Idan ka duba, gashi nan ya bayyana a nan. So idan na koma a cikin na yi refreshing, Na website ɗinmu kamar haka. And there we go. So idan kuka duba, ga post namu nan ya bayyana kamar haka. So da haka me zan ɗan bada ɗan mintuna kaza, sai in yi posting da yawa a cikin website ɗin domin mu bada good example. So a yanzu idan muka koma a cikin website ɗinmu, muka danna ta kamar haka, muka yi refreshing, here we go. Za ku ga cewa me, ga ainihin post nan, ba guda ɗaya ba, guda biyu ba, dukansu sun yi me, dukansu sun bayyana a cikin ainihin wannan website ɗin. So idan muka koma a cikin pinterest.com.ng kamar haka, let me go back, yeah, za ku ga akwai feature post. Feature post shine post wanda mutum ya bar shi a sama, wanda a duk lokacin da wani zo wannan posting ɗin zai fara cin karo da shi. Ya za a yi ka saka shi? So yanda za ka saka shi shine za ka koma, idan muka koma a cikin ainihin dashboard kamar haka, muka danna akan menu, muka danna layout, so za ka ga inda aka saka ainihin feature post, gashi kamar haka. So abin da za ka yi shine sai ka danna akan wannan alamar, kana danna shi zai kawo maka wannan pejin. So sai ka zaɓa daga cikin posting ɗin da ka yi a ƙasa. Misali, ni zan zaɓi wannan na farkon. So sai ka danna akan save. Na dannawa akan save, in na koma, afuwan, na yi minimizing, na shiga, na yi refreshing, good. Za ku ga gashi nan ya koma a can sama, ma'ana ya koma shine feature post ɗinmu. Duk wanda ya zo shi zai fara cin karo da shi. In na danna akan continue reading, to kuma kai tsaye zai ɗauke ni zuwa ainihin akan inda pejin yake baki ɗayan shi. So kai tsaye yanda za ka yi wannan kenan. So sai dai yanzu, har yanzu idan muka danna a nan, za mu ga cewa dukan wannan ainihin waɗanda suka fito ne na tare da template ɗin shi karan kanshi, afuwan, tare da theme ɗin shi karan kanshi. Don haka duka ba mu buƙatar su. Ya za a yi mu cire su? Sai kuma a cikin ainihin dashboard kamar haka, sai mu danna akan main menu, link list. In muka danna shi zai kawo mana kamar haka. So abin da za mu yi duka wannan shine duka za mu goge waɗannan da suke wannan wurin. Gashi kamar haka, duka za mu goge. Good. So yanzu bayan duka mun goge waɗannan, abin da zai faru shine sai mu danna akan add new item. So idan muka danna zai buɗe mana feji kamar haka. Za a ce mu saka suna. Misali, nan za mu saka me muka fara da shi? YouTube. So idan muka danna akan YouTube, a nan za a ce mu saka URL na wannan pejin wanda zai kawo mana abin da ya shafi harkar YouTube. So abin da za a yi shine kai tsaye sai mu koma mu yi minimizing, mu koma a cikin website ɗinmu. Yanzu idan muka yi refreshing za ku ga afuwan, ban yi saving ba. Let's save everything. Save, save, come back, refresh. Yeah, so yanzu in muka danna za ku ga cewa babu komai sai wannan YouTube ɗin da na rubuta. Amma idan na danna ba zai ɗauke ni zuwa ko ina ba. Saboda me? Sabida babu URL. So idan na dawo a can baya, na je a ƙasa, misali a nan za ka ga YouTube akan labels, za ku ga YouTube, za ku ga Islam. Wannan label ɗin da na ce mu saka ne a lokacin da muke yin posting, da muke yin post. So saboda haka sai ka danne shi kamar haka, sai ka yi copy na link address. So bayan ka yi copy, sai ka kai minimizing, ka koma a cikin dashboard, ka danna akan link list, wannan YouTube da muka rubuta, sai mu danna, sorry, sai mu danna wannan abin. So a nan sai mu yi pasting na ainihin wannan URL da muka yi copy. So bayan mun yi copy, mun yi pasting, sai mu yi saving, mu yi save again. So idan muka koma a can muka yi refreshing kamar haka, In muka danna, za mu ga gashi YouTube ya bayyana. So let me go back. Yauwa. So yanzu idan muka danna shi akan wannan, one refresh. Yeah. So yanzu idan muka danna wannan YouTube ɗin, kai tsaye duk wani post da yake da alaƙa da YouTube zai kawo mana shi a wannan wurin. So idan kuka duba, ya kawo mu zuwa wannan pejin. To ta haka za ka yi kamar nan a cikin pinterest.com.ng, za ka ga gasu nan daban-daban. Akwai platforms, in na danna zai ɗauke ni zuwa abin da ya shafi platforms. Akwai ainihin affiliate marketing, shi ma zai ɗauke ni zuwa duk abin da ya shafi affiliate marketing. Akwai wannan tools da nake creating na Love Cost online business idea generator, wanda shi ma za ka iya generating na online business ideas. Misali, zan saka YouTube, in danna akan generate ideas, zai generating ya zan samu kuɗi da YouTube automatically. Wannan na integration ɗin shi ne ta hanyar AI, wato artificial intelligence, wanda wani lokacin zan mana bidiyo akan yadda ake yin creating na wannan. So amma dai na san yanzu in case ka ɗan samu wani abu wanda ka ƙaru da shi. So idan ka duba, ga ideas nan a lot ya ba mu waɗanda za mu yi amfani da shi. Kuma za ka iya saka duk abin da ka ga dama, duk skills ɗin da ka ga dama. Za ka iya saka graphic design, za ka iya saka affiliate marketing, duka zai baka mi hanyoyin da za ka samu kuɗi da wannan. Wannan wani tools ne da na yi creating na saka shi akan website ɗina. Abu na gaba da za mu duba shine abin da shafi wannan social links, ma'ana social media plugins. Idan kuka duba, akwai Facebook, akwai Twitter, akwai Instagram, YouTube, WhatsApp. Ya za a yi ka ɗora ainihin link naka wanda da zarar mutum ya danna nan zai ɗauke shi kai tsaye zuwa Facebook naka ko kuma YouTube channel? So don haka za mu yi minimizing, sai mu koma a cikin dashboard, muna a cikin layout. So let me do this. A can sama za ka ga inda aka saka social plugin. To social plugin za ka danna shi. A nan za mu mayar da shi social media instead of social plugin. So a nan za ka ga list ɗin abubuwan da suke kai, ga su nan: Facebook, Twitter, Reddit, LinkedIn da dai sauransu. So yanzu let's say za mu canza na Facebook mu saka namu, tunda wannan na ainihin default ɗin ne. So abin da za a yi shine, misali, kuma Facebook ɗina, yeah. So kai tsaye zan yi wannan misali. Idan na yi copy na link ɗin, kai tsaye na koma zan yi pasting a nan. So idan na yi pasting yanzu, na je na yi save, saving again. So in na koma akan wancan website ɗin kamar haka, na yi refreshing. So in ka zo ka danna akan Facebook yanzu, kai tsaye zai ɗauke ka zuwa ainihin page na. Zai ɗauke ka zuwa page na ba tare da ɓata lokaci ba. So kun gani ya kawo kamar su Badamasi Muhammad. So yanda mutum zai yi wannan kenan. Yanda mutum zai yi wannan, wanda shi ma YouTube similarly, za mu zo a wurin YouTube, for example, social media plugin, za mu zo wajen YouTube, yeah, sai mu danna edit. A nan maimakon nasu sai mu saka namu tag kamar haka: Hikima Fasaha TV, sai na save, save again. So in na koma can na yi refreshing again. So in na zo na danna akan YouTube, kai tsaye zai ɗauke ni zuwa YouTube channel ɗina. Wanda abin da za ka yi kenan ga Instagram da duk wani sauran social media da kake da shi, kai tsaye yanda za ka yi kenan ka saka wannan social media plugin ɗin. Abu na gaba da za mu duba shine wannan subscribe us. Ya za a yi ka saka naka bidiyo a nan? So ko na Facebook. So abin da za ka yi shine, again, za mu koma a cikin layout. So bayan mun koma a cikin layout, za ka ga subscribe us gashi kamar haka, sai ka danna akan wannan. So bayan ka danna, za ka ga ya kawo maka ainihin wannan wurin kamar haka. So idan ka duba, za ka ga wannan na ainihin subscribe us ɗin. So abin da za ka yi shine za ka yi removing na wannan idan kana da daman ka yi removing. Idan kuma ba removing kake so ba, kai tsaye za ka iya canjawa ka saka naka. So misali, na shiga akan subscribe us.
Na YouTube. So abin da zan yi shine zan iya saka YouTube kamar haka. Bayan na saka YouTube, so wannan shine zan cire shi daga nan. Zan yi selecting ɗin shi all, sai in cire shi. Daga nan sai in koma a cikin YouTube. Za ka shiga ta youtube.com. Idan ka shiga ta application ɗinsu ba zai yi ba. So za ka koma sai ka zaɓi bidiyon ka. Idan kana da YouTube channel, ka danna akan share, sai ka danna akan embed, zai kawo maka wannan kai tsaye. Abin da za ka yi shine sai ka yi copy na ainihin wannan code ɗin da za su baka. So misali, zan yi copy na wannan gaba ɗaya. So bayan na yi copy, zan koma a cikin dashboard. So sai in yi pasting a nan. So zan yi pasting ɗin shi. Bayan na kammala pasting, sai in yi save. So ina kammala saving kai tsaye, idan na koma na yi refreshing kamar haka, so za ku ga cewa ga bidiyo na nan ya bayyana a nan. So sai na Facebook shi ma za ka iya zuwa ka yi. So ni kuma ban da buƙata da wannan na Facebook ɗin. Don haka zan zo nan inda aka saka Facebook, sai in danna shi, sai in danna akan remove. So okay. So yanzu bayan mutum ya kammala wannan, akwai sauran abubuwa da dama, amma abin da za mu mai da hankali yanzu akan shi shine abin da ya shafi footer. Wato idan aka ce footer shine kamar haka. Misali idan ka zo a website kamar haka, za ka ga wannan yana bayyana gashi nan a ƙasa inda za ka ga home, about me, kaza kaza da contact us. To wannan shi ake kira footer. So in muka danna akan footer kamar haka, za ku ga cewa me ga sunan wannan gadget ɗin waɗanda suka nuna kamar home da about da contact us, wanda idan muka yi ainihin komawa kamar haka, muka shiga a cikin website ɗin, muka je a ƙasa, su ne za ku ga home, about da kuma contact us. Kamin mu je ga ƙila minimizing, afuwan, canjin na waɗannan abubuwan, abu mai muhimmanci za mu yi shine mu yi creating na pejika guda biyu. Shine contact us, afuwan, privacy policy da kuma terms and condition. So domin yin haka kai tsaye, abin da za mu yi shine mu koma a cikin dashboard. So sai mu danna akan menu kamar haka, sai mu danna akan pages. So idan muka danna akan page, wannan wuri ne zai baka damar ka yi creating na page. Saboda haka dukkan pages da zaka ƙara akan website ɗinka, ta nan zaka ƙirƙire su. So sai mu danna akan wannan alamar ta plus. So in mun danna akan wannan alamar ta plus, zai kawo mana page kamar haka. So abin da zai faru shine akwai abin da za mu yi amfani da shi wanda zai mana create na wannan kai tsaye. Don haka za mu yi amfani da website ta Promoter Kit. So bayan mun zo akan wannan website ɗin, abin da za ka yi shine za ka zo ka saka sunan website ɗinka kamar nan. Za mu saka Learn with Mansur, sai ka saka URL na website. Yadda za ka samu URL shine kai tsaye sai ka minimizing, ka koma a cikin website ɗin kamar haka. Okay, yes, kamar haka. So sai ka danna a nan, sai ka yi copy daga nan, sai ka sake komawa a can, sai ka yi pasting na wannan URL ɗin. So daga nan za ka ga alamar generate, sai ka danna akan generate. So kana dannawa akan generate, za ka ga kai tsaye an yi maka generate na privacy policy, ga su kamar haka. So abin da zai faru shine kawai za ka zo ka danna akan copy text. So kana dannawa akan wannan ka yi copy, kai tsaye za ka koma a nan, sai ka koma a cikin dashboard, sai ka yi pasting kamar haka. Okay, good. Za ka yi pasting a nan sama, sai ka saka privacy policy wajen title kenan, sai ka saka privacy policy. Sorry.
So bayan ka kammala, kai tsaye sai ka zo ka saka akan publish, kai confirming and boom. Gashi ya tsaya kamar haka. Haka ma za ka maimaita akan abin da ya shafi terms and condition. Sai mu yi back, sai mu danna akan terms and condition. Zai kawo maka page kamar haka. Shi ma za ka saka suna Learn with Mansur, sai ka saka URL. Sai mu koma mu yi copy, back, sai mu yi pasting kamar haka, sai mu danna akan generate. So kana dannawa akan generate again, za ka ga an yi maka text, ka yi copy, ka koma F1 kamar haka, create new page, ka danna alamar plus, sai ka danna can title, sai ka saka terms and conditions a nan, ka yi pasting, shi kenan, ka danna publish, confirm, ya kammala. So ta ya za a yi ka saka su a cikin ainihin wannan wajen, ma'ana ya kasance ana ganin su a nan a cikin footer? So abin da zai faru shine, daga farko ka koma a cikin website ɗin kamar haka. Idan ka ɗan danna shi kaɗan, za ka ga wata alamar ijiya ta bayyana a can gefe. So ka danna wannan alamar kamar haka, pejin zai buɗe. Bayan pejin ya buɗe, abin da za ka yi shine sai ka danna a nan, sai ka yi copy na URL ɗin shi. So sai ka yi back, sai ka sake komawa a cikin dashboard ɗin kamar haka. So abin da zai faru, sai ka koma a cikin layout. So in ka koma a cikin layout, zai kawo maka peji kamar haka. Ƙasa sai ka shiga footer. Bayan ka shiga footer, a nan abin da za ka yi shine sai ka zo sai ka danna akan add new items. So zai kawo maka wannan pejin. Misali, mu za mu saka mishi suna privacy policy. A nan sai mu yi pasting na wannan URL. So kai tsaye sai mu danna akan save, mu sake dannawa akan save. Kai tsaye idan muka koma a cikin website ɗinmu, okay, yes, muka yi refreshing kamar haka. So idan muka zo a ƙasa, za mu ga privacy policy nan ya bayyana. Idan kuma muka danna shi, kai tsaye zai ɗauke mu zuwa privacy policy page. So ta yanda za ka yi ma shi ma terms and condition page kenan, kai tsaye ka yi generating ɗin shi ba tare da ɓata dogon lokaci ba. Abu na gaba da za mu yi creating shine contact us page. So yanda za ka yi creating na contact us page shine, kai tsaye sai mu koma a cikin dashboard, mu shiga layout. Bayan mun shiga layout, sai mu danna akan add new gadget. So zai buɗe mana page kamar haka. A nan za mu duba, za mu ga inda aka saka contact us page, contact form, sai mu saka shi kamar haka. Sai mu danna akan hide this widget, sai mu danna akan save. So bayan mun yi wannan, abin da za mu yi shine sai mu koma a cikin abin da ya shahi menu, sai mu danna akan pages. Daga nan sai mu danna akan new page, alamar plus kenan, zai kawo mana page kamar haka. Ka danna a can sama, ka tabbatar yana HTML view. Bayan ya koma akan HTML view, abin da za ka yi shine akwai code da zan baku za ku yi amfani da shi a wannan gurin, wanda wannan shine code ɗin. Sai mu danna shi kamar haka, sai mu yi ainihin selecting, select all, copy, sai mu zo mu yi pasting a cikin wannan wurin. So abin da za ka yi shine ka tabbatar ka canza blog ID, ma'ana a nan za ka ga blog ID, so ka tabbatar ka saka naka blog ID a wannan wurin. To ya za ka saka shi? Kasancewar nan ba zan iya editing ɗin shi ba kai tsaye, so abin da zai faru shine zan koma a wannan wurin. Kamin haka, ina za ka samu blog ID ɗin? So inda za ka samu blog ID, za ka shigo a nan Sai ka danna a can sama, sai ka yi copy na wannan URL ɗin saboda blog ID naka yana a ciki. So zan koma a cikin messages, zan yi ainihin pasting ɗin shi a nan. So ga blog ID ya bayyana a nan. Don haka zan yi copy. Daga nan zan zo a nan, sai in yi editing ɗin shi, selecting ɗin shi kamar haka. Sorry. Sai in yi pasting. So bayan na yi pasting, sai in yi copy ɗin shi baki ɗaya, gaba ɗayan shi. Sai in yi copy, sai in yi back zuwa ainihin pejin kamar haka. So sai in sake pasting ɗin shi baki ɗaya, select all. In na yi pasting ɗin shi kai tsaye, zan saka title "Contact us", sai in zo in yi ainihin publish. So bayan ka yi publishing, ka yi confirming kamar haka, shikenan ka creating na pejin. Ya za a yi ka saka shi a cikin footer? Sai mu sake yadda muka yi, shine za mu ɗan danna shi kamar haka, sai mu danna wannan alamar ta ijiya, zai buɗe mana kamar haka. Sai mu danna a can sama, sai mu yi copy na URL link, sai mu koma a cikin ainihin dashboard, sai mu danna shi, sai mu shiga a cikin ainihin layout. So a cikin layout sai mu danna akan ainihin footer, sai mu danna a cikin footer. Already akwai "Contact us", gashi kamar haka. Sai mu danna akan wannan alamar wannan URL ɗin, sai mu cire ta, sai mu yi ainihin replacing ɗinta da wadda muka yi copy ta website ɗinmu. Sai mu danna akan save, sai mu danna akan save again. So in muka koma muka yi refreshing, sorry, yeah, muka yi refreshing kai tsaye. So idan muka zo a ƙasa, za mu ga "Contact us" nan. Idan muka danna shi, shi ma zai bayyana kamar haka. So shikenan, kai tsaye yanzu mun yi creating na contact us page kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Okay. So wataƙila kana so za ka cire ainihin wannan alamar ta Blogger. So yanda za ka cire ta shine sai mu koma a cikin dashboard. A nan za ka ga inda aka saka attribution. So wannan attribution ɗin sai ka danna shi kamar haka, sai ka danna remove, sai ka yi removing, and sai ka zo nan mai refreshing. Let's refresh the page, and idan ka duba kai tsaye wannan abin ya cire, yanzu ba ka ganin shi. So sai dai idan ka danna haka, maimakon ka ga ainihin logo na website ɗin kamar yadda kake gani akan wannan ko wannan, so kana ganin alamar wannan alamar ta Blogger. Ya za ka cire shi? So yanda za ka cire shi shine kai tsaye da ake canza wannan shine za ka zo ka danna akan setting. So idan ka danna akan setting, afwan, ka shiga setting kamar haka. So a can za ka ga inda aka saka favicon. So wannan favicon ɗin za ka danna shi kamar haka, zai ɗauke ka zuwa inda za a baka dama ka yi uploading na hoto. Za ka yi uploading na logon da kake so ya bayyana a wannan wurin. Da zarar ka yi uploading na file da ya daidai da wannan wurin, to shikenan, wancan na Blogger ɗin zai ɓace, wancan da ka saka shi za a riƙa gani. Bayan haka nan akwai sauran setting da dama wanda a lokacin za mu yi connecting na ainihin custom domain. Nan za mu shigo wajen custom domain, za ka danna shi, zai baka dama ka saka domain ɗin da za ka saka a nan, wanda za mu yi amfani da shi a bidiyon mu na gaba insha Allah. Yadda na ɗora wannan affiliate banner ɗin a can sama kamar haka, so shine kai tsaye abin da na yi, sorry, wannan affiliate banner ɗin. So shine abin da za mu yi shine kai tsaye zan yi login a cikin ainihin ɗaya daga cikin affiliate marketing da nake amfani da su kamar haka. Yes. So zan shige shi kamar haka, za ku ga ga irin wannan banner nan. So kai tsaye zan danna ta kamar haka. Abin da zai faru shine kawai zan zo in yi copy na wannan code ɗin. Idan na yi copy, zan koma a cikin dashboard na blogger.com. Sorry, where is my dashboard?
Kamar haka, zan koma a cikin layout. To, abin da mutum zai shi ne sai ka sake dannawa akan layout. So za ka danna akan layout. A nan za ka ga inda aka saka home, add, top home. Gashi kamar haka, sai ka danna akan alamar nan. So zai kawo maka wannan pejin kamar haka. Abin da za ka yi shine kai tsaye sai ka yi replacing na wannan code ɗin. So za ka yi select all, sai ka yi pasting na wancan code ɗin, sai ka danna akan save. Ok, bayan ka kammala saving, idan muka koma muka yi refreshing na pejin mu kamar haka, muka koma akan home, ok, muka yi refresh, za ku ga gata ita ma ta bayyana kamar haka. So yanda za ka yi ka ɗora irin waɗannan banner kenan. So sai abin da ya shafi Google AdSense. Google AdSense, kamin ka samu talla a Google AdSense, ma'ana Google AdSense su yi approving na website ɗinka su baka damar su riƙa ɗora talla akan website naka, akwai matakai guda biyu da sai ka kai. Na farko shine ya kasance ka yi posting aƙalla guda 40 akan wannan website, sa'annan ya zama kana da 10,000 views per page a wata ɗaya. Ma'ana ya kasance ka samu 10,000 views akan page, to ta nan za ka iya applying ta Google AdSense, wanda idan sun yi approving kai tsaye za ka fara samun kuɗi da wannan website ɗin. So yanda abin yake tafiya kenan. Sai dai har yanzu idan muka duba website ɗinmu bai kasance professional kamar yadda muke so ba. Me yasa? Yanzu idan muka koma a cikin wannan, za mu ga sunan website ɗin shine pinterest.com.ng kamar haka, wanda wannan kuma idan muka duba za mu ga afuwan, za mu ga ya kasance mana akwai dogblogpost.com. So ya za a yi mu samu ainihin domain? So wannan za mu yi maganar shi a bidiyon mu na gaba insha Allahu, yanda mutum zai sayi domain ya yi amfani da shi. Kada ku damu, domain ɗin da za mu yi amfani da shi ba zai wuce 1,200 ba, saboda haka za ka iya tanadin 2,200 kamin next video da za mu yi amfani da shi. Sa'annan in nuna maka ya za ka yi connecting da domain akan wannan website. Ma'ana misali zan iya cewa www.hikimaandfasaha.com ko www.onlinebusiness.com kamar haka nake nufi. Wannan shi ake kira domain. Saboda haka sai ku kasance tare da mu a bidiyon mu na gaba. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon namu na yau, da fatan kun ƙaru da shi. Idan haka ne, kada ku manta da subscribing da kuma liking da sharing zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. A bidiyon mu na gaba za mu yi magana akan yadda za ka sayi domain, mu sake magana kuma akan hosting shi karan kanshi, sa'annan yadda za ka yi connecting na website naka na Blogger da kuma domain da ka saya. Saboda haka idan akwai wani tambaya ko wani abin da kuke so mu yi bidiyo akan shi, kada ku manta ku sanar da mu ta comment. Idan kuma akwai abin da ba a fahimta a cikin bidiyon ba, za ku iya sanar da ni ta comment ko kuma ku shiga a group WhatsApp ɗinmu da link ɗin shi na description na wannan bidiyon domin neman ƙarin bayani. Za ku iya ziyartar website ɗina na pinterest.com.ng domin ganin yadda take da kuma tambaya akan kuma ya za ku yi taku kamar haka ɗin.